Najeriya za ta ci gaba da tattaunawa don ganin an sako hamɓararren shugaban Nijar wato Bazoum Mohamed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Najeriya za ta ci gaba da tattaunawa don sako hamɓararren shugaban Nijar Bazoum. Najeriya ta ce za ta ci gaba da ƙoƙarinta na tattaunawa da gwamnatin sojan Nijar don ganin an sako hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum da aka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya Yusuf Tuggar ne ya bayyana hakan a Dubai, inda ya musanta zargin da wasu ke yi cewar wasu ne daga waje ke zuga Najeriya wajen ɗaukar mataki a kan maƙwabciyar ƙasar tata ta Nijar. Yusuf Tuggar ya ce kada a ɗauka cewa matsalar Najeriya ce saboda wannan mataki ne na ECOWAS mai wahalar gaske. Muna ci gaba da tattaunawa da su kuma ƙofofinmu za su ci gaba da kasancewa a buɗe ga hukumomin Nijar a halin yanzu, a ko da yaushe a shirye muke mu saurare su. Ministan ya ce babu wani rikici tsakanin Najeriya da Nijar domin al'ummar ƙasashen biyu 'yan uwa ne na juna. Ya ce ko da yaushe Najeriya na tare da masu gaskiya da kuma fafutukar tabbatar da cin gashin kai. Har ma ya ba da misali da irin rawar da ƙasar take takawa a Afirka ta Kudu da Zimbabwe da Angola da kuma Mozambique. Ya ce Najeriya ce kaɗai kan gaba wajen ganin sojoji da suka gudanar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ba da shi ga hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Wannan mataki dai an daɗe ana sato kasa sartse tsakanin shugaba Abdurrahmanu Tchiani da sauran takwarorinsa na Mali da Burkina Faso, wanda suka ce ba za ta saɓu ba domin hamɓarar da Nijar kamar hamɓarar da su ne. Amma wasu na ganin cewa hanyar da ya kamata a bi shi ne a sasanta a zauna ƙalau, Bazoum ya haƙura da mulki. Wannan ita ce hanya ɗaya tilau da ya kamata a ce an sasanta da Nijar. Amma zancen a dawo da Bazoum mulki babu wannan magana kamar yadda sojojin Nijar suka buƙata. Kar ku manta kuna tare da tashar AA Boka. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.